أما بعد، كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya dace da 11 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2019. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara. Idan za ka zo ka nuna musu ɗan da suka haifa ka ce ba ɗan ɗansu ba ne, to kana nuna musu annabi ka ce ba manzon Allah ba ne. To sai dai mi ba shirye suke da su bi annabi ba, su suna ƙin annabi ne, suna saba ma annabi ne ala ilmin, akan ilimi, sun san manzon Allah ne amma ko ba su bi shi. Malamai suka ce duk wanda ya san gaskiya ya ƙi aiki da gaskiya, to yana cikin jimilla ta Yahudu. Wanda duk ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita, to yana da tashabuhi da Yahudawa, don haka yana daga cikinsu. Mala ya ce, min fawaidil aya, yana cikin fa'idodin da ake iya tsinta a cikin wannan ayar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam ma'arufun inda ahlil kitabi, sananne ne a gurin ahlul kitabi, sun san shi ma'arifa tamma, ma'arifa wadda take cikakka, sun san shi sani wanda yake cikakke. Wa zalika kama ja'a fi kutubihim, wannan kuma ya zamo ne kamar yadda ya zo a cikin littattafansu. A cikin Attaura an bayyana siffar annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin Injila an bayyana da siffar annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin annabi sun gane shi. Don shi ne Abdullahi bin Salam shi kam yana ganin annabi, yana bisa addini na Christianity. Wallahi nan take gane cewa lalle wannan manzon shine manzon ƙarshe wanda ake ta musu wasici da cewa yana nan zuwa. Nan take ya san da haka, ya zo ya ce, ya Rasulallah, mutane na Yahudu mutane ne makaryata. Ya ce ina so mu gwada su domin ka tabbatar da abin da nake faɗa maka. Ka ɓoye ni bayan labule haka, sai ka kira su, ka tambaye su game da ni. In sun baka amsa, sai ka tambaye su ya suke gani idan ni shiga musulunci. Annabi ya aikata haka. Abdullahi dan Salam ya laɓe bayan kyallen ƙofa. Abin mamaki, annabi ya sa aka tara su, ya tambaye su, ya ce, wane ne Abdullahi dan Salam a cikin ku? Suka ce, to ai shi Abdullahi dan Salam wani babban mutum ne, dattijo, wanda ya gado dattako a gidansu, mutumin ƙwarai, dan mutanen kirki, mai albarka, dan gidan albarka. Suka ta yabo ne. Sai da suka gama, sai ce, to ya kuka gani idan Abdullahi dan Salam zai musulunta? Sai suka dafe baki suka ce, Allah ya tsare shi, Abdullahi dan Salam ya shiga wannan mummunan addini naka yaushe? Har abada irin mutum mai girma da daraja da ɗaukaka irin Abdullahi dan Salam ba zai bar addinin mai shiga naka ba. Yana can bayan labulen sai ya kagara, sai ya fara labule kawai, sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar. Yana kalmar shahada. Suka duba suka ga shi ne, sai suka ce, ab, to kai baka sani ba, ai shi Abdullahi dan Salam mugu ne, dan miyagu, lalatacce ne, dan lalatacce. Eh, babban albarka ne da ya gano ɗiba albarka. Ai ba mutumin kirki ba ne, ai da ma bai gado arziki ba.
Rasulullahi, ka ji abin da nake faɗa maka game da su. Don haka sun san Annabi. Salmanul Farisi ya shekara sama ga 200 yana yawo cikin duniya, yana yawon biɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya je nan, a je nan, ya faɗa can, ya faɗa can, ya faɗa nan, ya faɗa nan. Sun san Annabi, suna karatun surorin Annabi kamar yadda muke tilawar Qur'ani a cikin watan Ramadana, muna tafsiri ne, haka suke yi gabanin zuwan Annabi. Amma Annabi na zuwa, suka gan shi, suka gane lalle shi ne, sai suka toge, suka ce wallahi ba za su bi shi ba. To haka Alƙur'anin, suna da ilimin Alƙur'ani, sun tsaya sun karanci Alƙur'ani ciki da waje, kuma sun san littafin Allah ne, amma ba shirye suke da su bi Alƙur'anin ba. Sun dai gano gaskiya, hasali ma sai dai su buɗe Ƙur'anin su lalaba, su lalaba, su gano wani abu da ke cikin Ƙur'ani, su je su yi ta yi. A je a yi calculation, a shiga nan, a fita nan, a fito da wata sabuwar kimiyya. Idan an fito da wata sabuwar kimiyya, a tara duniya, a taɓa musu, a ba su kyaututtuka, a ce sun zo da bakon abu wanda da za ka riƙe shi ka ce, "Don girman Allah ka faɗa mini gaskiya, wannan theory na relativity, Albert Einstein, ina ka samo shi?" Idan bai faɗa maka gaskiya ba, ya ga lalle da gaske kake, in gaskiya 'yan rayuwa ta yi, to Allah zai faɗa maka ce ai ya samo shi ne a cikin Alƙur'ani, sura kaza da sura kaza. Irin su Michael de Nostradamus, wanda suke kira The Man Who Saw Tomorrow. Duka haka ne, waɗannan littattafan ne suke ɗauka suna karantawa. Ƙur'ani ne suke karatu da sunna, sai su fito da abu, sai a ga cewa kamar wani bakon abu ne. Sannan waɗanda ma ba su ɗauki Ƙur'anin sun ka diba ba, Allah ya yi alƙawarin zai ba su dama su yi bincike. Idan suka yi bincike suka gama, sun gama sanin duk wani abu, sun gama lissafe-lissafensu da na'urorinsu, sun yi aikace-aikace, an kashe daloli, billions of dollars, an gama, sai a buɗe Ƙur'ani a ce, "To ai Allah shi kan malam, abin da ka zo da shi gashi nan, ai gashi nan cikin Ƙur'ani Allah ya faɗi shi." Kuma wannan Ƙur'anin shekara 1400 da suka wuce da Allah ya aiko shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da babu microscope, lokacin da babu telescope, lokacin da babu wata na'ura wadda ake amfani da ita a yi wani bincike, wanda ya rayu a cikin hamada, cikin mutane da aka sani da jahilci, wayanda suke turbuɗe 'ya'yansu mata da rai su bar 'ya'ya maza. So irin waɗannan mutanen nan ne Muhammad ya tashi ya zo da irin wannan ilimin. To an saba a gwada ma da yawa daga cikinsu su yi ba su yi musulunci. Wasu daga cikinsu da dama sun saba su duba su ce, lalle it is the time for us to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wasu kuma su duba su ce, lalle wannan Qur'ani abin ban mamaki ne, babu shakka ya wuce a ce dan adam ya zo da irin wannan Qur'ani. Amma idan an tambaye su, to ya kuke ji game da ku musulunta? Kuma sai abin ya kama musu nauyi, suna jin cewa yana da wahala su musulunta, dan sun musulunta za a ɗebe musu mukamin suri kaza, za a hana musu kaza nasu, za a yi musu kaza. Haka suke tunani. Ina waɗanda suka ɗauki Ƙur'ani, suka ɗauki duniya, universe, duniya, rana da wata da taurari? Ka dibi yawan taurarin da ke cikin sama. Da za a ɗauki taurarin da ke cikin sama a rarraba ma mutane, to kai in an baka taurarin da sun kai yawan mutanen duniya kai dai, haka na abi kowa duniya sai kowa ya samu. Waɗanda za a ragewa sun fi waɗanda.